Na farko, yaran nan duk wacce aka ce an mata kanta waye, in dai har kina da hankali, yanzu ka tafi Sabon Gari, gidajen yawanci gala ɗin nan, zaka je ka tar akwai yaran da fim suke zuwa, amma da sun je sun ga ana wannan raye-rayen, sun kai ana liƙa wa mutane kuɗi, sai su ɗige a nan gurin can, sai su ɗan kewayo masana'antar, sai su ɗan yi wani sin ɗaya a irin zaman makoki ko zaman kotu, sai su screenshot ɗin shi su riƙe, ko kuma in fim ɗin ya fito su siya ma su tura iyayensu cewa ai fim muke. Da iyayensu za su zo su ga inda suke rayuwa, wallahi gara su ce na ɗauke ki na danƙa ki a hannun Abdulaziz ɗan Sumar ko Nazira ɗan Hajiya, ki zauna a cikin masana'antar fim dimin da'ima da ki je ki rayuwar da kike yi.
In na ga dama yanzu in na ga dama sai
Lokacin da aka ce wa za ka ɗauka?
Ina faɗa ban.
kamar Freedom.
Ni a matsayina na tsoho ni ma.
Da mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake yadda.
Kana tare da Ado Baffa, producer a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Na yi primary school a Tukuntawa Special Primary School, na yi secondary school a JSS Bichi, na yi diploma ta a FCE Kano, Account and Audit, sannan yanzu ina HND a Bayero University.
Me ya baka sha'awa na shiga masana'antar Kannywood?
To, babban abin da ya bani sha'awa na shiga wannan masana'anta shine irin saƙonni da ake turawa na faɗakarwa, da kuma irin yanda nake ganin al'adu a wancan lokacin ana raya al'adu na gargajiya.
Da me ka fara a masana'antar ta shirya fina-finai kafin zama mai shirya fina-finan?
To, a lokacin da nake karatun diploma, bayan na zo lokacin ina da sha'awar in shiga harkar, bayan ina ciki ma sai wani mai gida na Musa Jalingo, Allah ya ji ƙan rai, Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sada shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Zai yi wani fim Gangar Sheɗan idan ba zan manta ba, wanda su Nafisa Abdullahi, su Halima Atete, su Isiyaka Jalingo suke cikin wannan fim. Ya kirawo mu da ni da Nasiru Baki da Mujtaba H Muhammad, a yanzu shi darakta ne ma a masana'antar, tunda yaransa ne duka, da su Salisu Sase, mu ne yaransa a wannan lokacin. Na zo na yi masa production manager a wannan fim ɗin. Shine fim ɗin da na fara yin production manager a ciki.
Kowace irin sana'a akwai ƙalubale da ake fuskanta. Masana'antar Kannywood na cike da ƙalubale da dama a cikinta. Wane irin ƙalubale aka ce fara cin karo da shi kafin ma a kai ga matsayin da ake yanzu?
To, kamar yadda na baka labari cewa na yi wancan fim, shine fim ɗin da na fara yi a cikin gidana ma an yi shooting wannan fim ɗin na Gangar Sheɗan. Na zo na zama costumier a wannan masana'anta, har na buɗe shago nake ba da kayan sawa, huluna da takalma da suit suit nake ba da haya ana yin fina-finai da su. To wannan abun sai ya zamanto irin gudunmawar da nake bayarwa da irin yadda muke jajircewa akan aiki, ko namu ne ko ba namu ba ne, sai gidana ya zama kamar nan ne dandalin shirya fina-finan Hausa. Abin da ya sa na baka wannan labarin saboda ƙalubalen da kace da na fuskanta. A wannan lokacin wani maƙocina ya haɗa kai da wani a lokacin na cewa dole sai an daina yin fina-finai a unguwar da nake. Suka yi ƙara ta hukumar tace fina-finai, suka yi ƙara ta Human Rights, suka yi ƙara ta Hisba, suka je gurin mai unguwa, gidan dagaci, duka waɗannan guraren babu inda ban je ba. Amma babu inda suka yi nasara, saboda an tabbatar musu ina da hurumi in yi a cikin gidana, ta ƙofar gidana, ba gidan wani ba, ba ƙofar gidan wani ba. Wannan dalilin ya sa wancan mutane suka haɗa kai. Mun dawo daga shooting fim ɗin Kasko, bana manta ranar Juma'a, ranar Asabar na je in yi cefane in kawo iyalina, kawai sai aka kira ni, ina ina, na ce ga na fita cefane. Sai aka ce ka dawo gari, na ce eh. Sai aka kashe, ban san waye ba. Da daddare ina gida na yi sallar magariba, na yi matata ta kawo abinci, na yi magariba na isha, aka yi sallama da ni. Ina fitowa kawai sai ji na an rufe ƙofar gidana fam, malam mace. Na ce ina za mu? Ai ka zama ɗanki da nafi. Ɗanki da nafin kuma? Da ce muna shiga cikin mota sai ce ba ka ce ba za ka daina fim a gidanka ba? Na ce gaskiya ne, ba zan daina ba. Yana faɗar haka kawai sai na ji wani sanyi a raina. Wannan nutsuwar da na samu, sai da na kwana ɗaya biyu a police station har SAS Wanda akwai mai gidana Ali Gumzak, darakta ne. Wannan rigimar an fara ta wata Juma'a still a gidana da waɗannan maƙotan nawa. Mun tafi sallar Juma'a, suka zo suka fafur, sai an daina yin fim, sai an tashi. To daga nan rigimar ta girma ta girma. Daga ƙarshe dai bayan kes ɗin ya mutu, an gano ga inda matsalar take. Afakallahu ya kira ni kuma ta ce fina-finai, ya ce duk na ji abubuwan da suka faru, kuma mutanen nan sun zo nan, kuma na gaya musu duk abin da ya same ka zan yi ƙara, amma yanzu an ce kana shirin tafiya kotu, ka yi haƙuri ka janye maganar zuwa kotun nan, ka bar wa Allah. Tun daga nan Allah ya saka min, Allah ya bi min haƙƙina.
A baya-bayan nan an ga rigingimu da suke ta faruwa a masana'antar ta Kannywood, musamman ma tsakanin jarumai mata da kuma masu shirya da kuma masu ba da umarni ta batun kan tawaye da ake yi. Me za ka iya cewa?
Ni kullum idan na ji an ce wai kan tawaye, kan tawaye, kan tawaye, abin mamaki yake bani. Na farko, duk macen da ta san za ta iya baro Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kaduna, Jos, Katsina, ta zo ta ce ta zo shirya fim a masana'antar fim, kai ka san ba yarinya ce karama ba, tunda ta san ta biya kuɗin motar ta, in ma gudowa ta yi ta san ta gudu. Duk macen da ta iya guduwa daga gaban iyayenta, ka san dama can lalatacciya ce. In dai mai tarbiyya ce, to ba za ta taɓa guduwa ta bar gaban iyayenta ba. Idan kuma wacce ta zo da izinin iyayenta ne har ake wani magana kan ta waye, to ai abin ma mamaki yake bani, saboda ita fa mace da kake kallanta, ko matarka ce, a lokacin da kake buƙatar ta, in har ba ta amince ba ko ba da san ranta ba, wallahi ba za ma ka samu nutsuwa ba a kankin kanka balle ita.
Hakan yana faruwa kenan.
Ban yadda hakan yana faruwa ba, saboda na farko yaran nan duk wacce aka ce an mata kanta waye, in dai har kina da hankali, yanzu ka tafi Sabon Gari, gidajen yawanci gala ɗin nan, zaka je ka akwai yaran da fim suke zuwa, amma da sun je sun ga ana wannan raye-rayen, sun kai ana liƙa wa mutane kuɗi, sai su ɗige a nan gurin can, sai su ɗan kewayo masana'antar, sai su ɗan yi wani sin ɗaya a irin zaman makoki ko zaman kotu, sai su screenshot ɗin shi su riƙe, ko kuma in fim ɗin ya fito su siya ma su tura iyayensu cewa ai fim muke. Da iyayensu za su zo su ga inda suke rayuwa, wallahi gara su ce na ɗauke ki na danƙa ki a hannun Abdulaziz ɗan Sumar ko Nazira ɗan Hajiya, ki zauna a cikin masana'antar fim dimin da'ima da ki je ki rayuwar da kike yi.
Amma akwai shugabanci na ita wannan ƙungiya. Shin su yaran da suke zuwa shiga harkar fim ɗin ba a masa rijista, kawai kai tsaye suke zuwa su shiga ba tare da an tantance su ba?
Ana musu rijista, amma rijista ce yadda ake yin ta totally zero. Na ce maka zero, abinda nake magana shine yanda ake yi wa yaran rijista su shigo masana'antar fim ba daidai bane, ba akan ka'ida bane. Saboda na farko, bayan da za a yi a ce ita kanta hukumar tace fina-finan da ake cewa a je a yi rijista da ita, kawai ta ce yau na ba da sanarwa duk wanda yake son ya yi fim ko kuma wanda yake cikin fim ya zo ya renewal ɗin rijistarsa, ai dole ka samu ɓata gari a ciki. Sannan muna da Arewa Film Makers. Kawai Arewa idan ta tashi tana son ta biya wata buƙata, sai ta ce za ta yi rijista, sai a zo a yi rijista. MOPPAN sai ta yi rijista, Guild of Artists sai ta yi rijista. Wanda a ƙa'ida idan so kake ka tantance naka da ba naka ba, ka tantance nagari da ba nagari ba, ka tantance wanda yake son yayi sana'ar, ya yarda sana'a ce wannan, abu na farko da ya kamata ka yi, ka yi hela ko ka sa a gidan rediyo ko gidan talabijin ko gidan jaridu cewa duk mutumin da yake da CAC na film production ya zo hukumar tace fina-finai, muna neman sa. Sannan waɗancan ƙungiyoyi, ku zo hukumar tace fina-finai, muna neman ku. Idan mutanen nan suka zo, sai ka tabbatar da cewa su yi tabbatar da cewa duk wanda yake da kamfani, yake da CAC, mun yadda ya je wa yara rajista, da wanda za su yi renewal da wanda kuma sababbi ne. Ka ɗauke su a ƙarƙashin kamfaninka. Idan ka ɗauke su a kamfaninka, sannan ka kawo mana hotunansu da sunayensu da komai. Idan kai za ka yi financing ɗinsu, ka yi musu ID card na hukumar tace fina-finai, wannan ƙarƙashin ka ne, kana da iko, yaranka ne. Idan kuma kowane yaro shi zai bada kuɗinsa, ka wuce musu gaba a yi musu, ka san naka ne. Sannan daga ranar da yaro ko yarinya ya fanɗare a cikin kamfaninka, na farko kafin ma ka zaunar da shi ka masa hukunci, kiransa za ka jawo shi jikinka. In ya zo, ka karɓa ID card ɗin wanda kai masa rajista na dukkan wannan ƙungiyoyi da na hukumar tace fina-finai, sannan ka karanta masa laifuffukansa, ka dakatar da shi ko ka kore shi. Ka san ka karɓe Madogarar da yake da ita na cewa duk inda ya je zai ce ai shi ɗan kamfani kaza ne ko ɗan fim ne ko kaza. To daga nan ka fara rage ɓata garin da suke cikin wannan masana'anta.
Ka gamsu da tsarin da shi shugaban tace fina-finai na yanzu, matakin da ya ɗauka na sake yin rajista ga dukkanin 'yan masana'antar Kannywood ɗin da kuma sallamar wasu ma waɗanda suka ya keta dokar wannan ƙungiya yake ɗauka?
To, ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Dukan mutumin da ya san Abba El-Mustapha ya san mutum ne mai haƙuri, mai kirki, yana kuma da kyakkyawan mu'amala da kowa a cikin masana'antar. To amma ƙalubalen Abba shine na farko sai ka rufe ido, sai ka jajirce. Idan ka ce wannan kujerar za ka yi mata wasarairai ko ka yi me ake cewa gallafiri da ita, ka kalle ta a matsayin kai jarumi ne za ka tafi ka batta, to ba za ka yi achieving aims ɗin da kake so kai ba. Idan kana da wani buri na gyara da kake so kai, ba za ka iya samar da shi ba. Abin da ya sa na ce Abban jajirtacce ne, na san akwai wasu mutane wanda ba su da tarbiyya ma wanda tare da shi suke, amma sun ta yunƙurin ya ci mutuncin mutane, amma ya ce ba ta wannan sigar za a yi ba, akwai hanyoyi na gyara da ya kamata a yi. Idan magana kake so kuma ka yi ta shugabanci, shugabancin nan magana ta gaskiya, magana ta gaskiya, daga kan iyayen gidanmu da muke musu biyayya a yanzu, wanda duk suke jan ragama na kowane guild, ban cire wani ƙungiya ko ɗaya ba. In dai ƙungiya ce ta Kannywood, ya kamata su yi dropping su sauka, saboda ba su ma san menene aikin ba. Na farko ba discipline. Yanzu in ka ɗauko Lawan Ahmad, yana da team nasa na Izzar So. Lawan Ahmad mutum ne mai jajircewa, mai discipline, ya yarda da cewa dole sai an yi ba da tarbiyya a cikin masana'anta. Idan ka ɗauko Ali Nuhu, Ali Nuhu yana da zafi. Yanzu magana kan tawaye kai mun, kin isa ki tattaro kayanki ki zo ƙofar gidan Ali Nuhu ki ce kin zo kallon sa? Billahi sai kin kwammace baki san hanyar Kano ba. Kaga na farko ya yarda cewa shi shugaba ne kuma jajirtacce ne. To iri irin waɗannan mutanen, yanzu Adamu Zango in ka ɗauko shi, ya samu matsaloli da dama a masana'antar Kano saboda ya yarda sai an yi tarbiyya, sai na ƙasa ya bi na sama, sai ƙarami ya bi babba. Wannan abun Adamu ya daɗe, ya daɗe, ya fi shekara 10 yana so, har wasu suke ganin cewa ya za a ce dole sai mun bi tsarinsa, bari mu sauka mu rabu da shi. Wannan abun yau da Adamu yake so a yi a masana'antar Kano, yau gashi da ransa Allah ya nuna masa shi cewa dole fa sai an haɗa kai, sai an kawo gyara. Idan ba ku tsaya kun kawo gyara ba, ku da kuke jarumai, ku ne jarumai, ina so in kira jarumai su fito su karɓi shugabanci. Idan ba ku karɓi gyara ba, kuna da 'ya'ya, kuna da surukai, kuna da iyaye, kuna da 'yan uwa, kuna da abokan mu'amala. Waɗannan yaran da suke zuwa suke rigingimu a masana'antar Kano, ku suke zubarwa da mutunci. Ba ruwan furodusa, ba ruwan darakta, sunansa ne yake a fiyarin ba fuskarsa ba. Duk mutumin da baya a fiyarin a masana'antar Kano a talabijin, to ba sunansa ɗan fim ba a gurin mutanen da suke waje ko mutane 'yan kallo.